Kuma babu wani addini wanda na musulunci wanda zai ce maka akwai wani abu haƙiƙa daban za ka iya rayuwa kai a kansa, kai ɗan haƙiƙa ne, kuma Allah ya karɓe ka a matsayin mai addinin Allah, babu shi wallahi. Ina fatan mun fahimta. Da kuma shari'a daban za ka iya rayuwa kai baka yin shi kuma kana musulunci, wallahi arne ne. Ina fatan mun fahimta, arne ne mutumin da yake wannan. Ba wani abu sunan shi a raba haƙiƙa daban, shari'a daban, kai kana rayuwa cikin haƙiƙa ban da shari'a, babu wannan a musulunci. Dole ne su tafi tare. Fuskoki ne biyu na umla guda ɗaya. Mun fahimci fuska biyu na umla ɗaya ko? Fuska biyu na in ka ɗauki kobo, ba yana da fuska biyu ba, sai ka sami fuska ɗaya a shafe da kuma fuska ɗaya da sunan shi kobo? Ba sunan shi kobo ba. Saboda haka akwai abin da sai sun haɗu ake samun addini. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Za mu yi ta wannan bayanin, za mu yi ta maimaitawa saboda muna buƙatan ƙara maimaita wannan, domin al'umma sun yi wani irin nisa da fitra saboda jahilci. Saboda jahilci da sarran jagorori, jagorori masu san rai wanda suna ganin ta wannan hanyar za su sami biyan bukatansu daga mabiya. To dole ne a tsananta wannan bayanin, domin babu wanda yake da haƙƙin addini in ba Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Addinin nan na Allah ne, addinin nan na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma dole ne, dole ne ka yi duk abin da za ka yi domin bayyana wannan addinin da kare shi da tabbatar da addinin nan kun miƙa wa masu zuwa bayan ku yadda ku karɓe shi. Kuma wannan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda muka ce, tun zamanin Sayyidina Ali, tun zamanin sahabbai, ma'ana tun sahabbai suna nan dubbai ake yin su. Ko tun sahabbai suna nan dubbai ake kallon Sayyidina Ali a ce shi Allah ne. Ko ba haka bane? Tun sahabbai suna nan dubbai, watan daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a shekara 30 ba. Ba a shekara 30 ba ake samun, kuma ba a taɓa zamanin da wannan fitinan ta yanke ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka yan uwa, dole ne a tsaya a fahimtar da mutane addini, menene addini. Kamar yadda wanda za su ce maka addini babu wannan janibin na haƙiƙa ɗin ko na ƙadar ɗin, ka ɗauke shi a babin ƙadar, domin in aka ce maka haƙiƙa shine ƙudratullahi, shari'a shine hikmatullahi, haula ila aljannati wala ubali, haula ila nari wala ubali, qudratullah. Ina fatan mun fahimta. Hikmatullah, wanda ya bauta wa Allah, ya biyayya ga Allah, ya kaza, to amma abubuwa ne da ba za su rabu ba. Ba a nufin ka ce ni shikenan ina cikin kudura, ina cikin ilal jannati wala ubali, dan haka bari in keta haddin shari'a. Babu wannan. In saba wa Allah kuma ni ina cikin yardaddun Allah, babu wannan a cikin addini. Ina fatan mun fahimta. Za mu ci gaba da wannan bayanin har ƙarshen numfashinmu insha Allah. Insha Allah muna fatan kuma ya zama mana uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala.